Sai dai ya sa irin na kahirai da dai abubuwa daban-daban lokacin annabi na nan. Amma da annabi ya mutu, yau ga sunan har gani suka yi amma sun yi musulmi. Haka suke gani da kafircinsu. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. A wani malami ya je wata muhadara ya kaɗo wannan aya, wani doktor haka ya kaɗo wannan muhadara yana magana akan hoto. Kun san mutane na ta yin hotuna ko ina ake yawo aka yi da hoto, a ɗauki hoton malamai a sa ga waya, wai ya riƙa dibawa don shiga Allah ne, ka Allah ne ya yi nesa da shi. To malamin da ya zo yana a wannan mahadara sai ya karanta wa ma Muhammadu illa rasulun, Muhammadu ba kowa ba ne face manzo ne. Kada khalan min qablihi rusul, lalle manzanni sun wuce ba gabani ne. Afa in mata, yanzu idan Muhammadu ya mutu, aw qutila, idan an ka kashe shi, ku musulmi in qalabtum ala aqabikum, dawowa za ku yi gabayan ku ku kama hotuna. Annabi ya iske su da hotuna, hotuna ne ake ta bautawa, ana ta bautawa hotuna. Ba a gushe ba sai da wani mutum yawa hoto sujuda, sujuda waƙa, ashe annabi ya ganai. Wannan shi a sanadiyya gaba ɗaya an ka hana wa'annan hotuna don haɗarinsu. To annabi in ya mutu kuma za ku yi da hotunan nan, ku koma riƙa hotuna malamanku, ku dawo ku yi ta faɗa da gaskiya. To ku san da sani, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya dawo ga baya ne ya koma yana riƙon hoton malamai ne, ba ya cuta ma Allah da komi. Wasu yajzillahu shakirina, Allah zai saka masu gode mai. Saboda haka hotunan malamai ku yi nesa da su. Mutanen annabi Nuhu abin da ya kafirta su, hotunan malamansu sun kai suna sawa masallaci, suna sawa ga abubuwan hawansu, suna sawa wuraren zamansu. In za suna wani wuri ga kayan talla duk sai a sa hoto, a ce wai hoton nan yana ba da sa'a, takardar banza tana ba da sa'a. Wannan da annabi Nuhu ya zo ya iske su ya ce a bari, ai duk wahalar da kun ji Qur'ani ya faɗi, annabi Nuhu ya sha kan hotuna. To kuma haka za ku yi ku dawo ga hotuna kuna bauta musu. Allah ya gafarta wa Malam Abubakar Gumi lokacin da yana da rai. Aka yi wa'azi Tudun Wada, wa'azin Izala na ƙasa baki ɗaya. Mu mutanen gida na ya ce mana mu je wajen wa'azin, mu tai wurin wa'azin. Don mun ka ga hoto ne in dai nashi na, mu buge shi, mu ƙaƙƙalle shi, mu kece takarda mu ta yau. Nashi dai ba na wani ba, nashi. Malam akwai wani mutum mota ya kaci kowa, mota gare shi. Ita ya kaci kowa da hotuna zalla masu gyalar da waɗanda ba su da gyalar, ya zube gaba ɗaya mun ka samu isuwa wurin. Ya zube su gaba ɗaya mun ka samu isuwa wurin, ko ɗa guda ban mai ba. Sannan muka kama zagaye duka Tudun Wada wurin nan da ake wa'azi, babu wanda ba mu kece ma hoto ba sai wanda ba mu gani ba. Ya ce shi ya samu. Mu taimai shi ya samu. Tun da mutane ba su jin wa'azi ya samu, mu taimake kekece, mu buge gilas, mu kai ga takardar hoton mu kekece ta. Malam Abubakar Muhammadu Gumi kenan. Saboda wannan haɗarin da ya faru ga mutanen annabi Nuhu shi ya faru ga Lata. Lata dattijon albarka ne. Kamar yanzu duka yana nan yana sayan alkama, ana yin kullunta, yana shanyawa ya bushe, yana ƙuƙƙullewa. Sai lokacin hajji ya yi sai ya tafi aikin hajji. Wani dutse na nan inda yaka zama tun da sahi, kunu ɗaya yaka yana ba mutane kyauta, ko ɗari ba an sa ka biyo ka an shi kohin kunu sai ka koshi ka wuce. Radda ya rasu sun ka taho ba su gane ba, aikin hajjin shekarar nan ba a gane ba, an ka ce ya rasu. Sai sun kai hoto ne sun ka aje wurin shi a sanadiyar bautawa Lata da Uzza da kuka ji. Ita ma Uzza haka na al'amarinta ya kasance. To waɗanga abubuwa na hotuna da kun ka gani haɗari gare jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ba aje hoton malamai cikin wayarku. Hoton malamai ku ba aje su cikin wayarku. Daga nan sai bauta.
Daga nan sai bauta. Ku ba aji hoton malamai cikin waya. Allah ya ƙara mana imani da tsoro ne. Allah ya ƙara mana ibada ce da taƙawa. Allah ya ƙara mana imani da lahiya da kuzari ga ayyukan alheri. Kuma Allah ya ƙara mana kariya, ya kare mu daga sharrin maza da sharrin mata da sharrin mutane da aljanu da sauran halittu ne, musamman dai Iblis wa a'wanahu wa junudahu wa.